Idan kuma mun duba gwamnonin nan na musamman jihohin Arewa, mutane na kuka, babu wani abu yau da zaka ce ga wani gwamna, duk da dai akwai gwamnonin da aka san suna ɗan taɓa wani abu, amma arewacin ƙasar nan babu wani gwamna da zaka fito ka ce ga wani abu da ya ma arewa, wani muhimmin da za a ce al'ummarsa sun amfana. Mu ɗauki misalin gwamnan jihar Kano. Gwamnan jihar Kano ya fito ya nuna ma al'umma cewa ya dawo jam'iyyar APC ne sabida irin ayyuka da zai samu ko kuma dama da zai samu domin ya yi ma jihar Kano aiki, wanda kuma har yanzu wasu da duk da dai ba za mu ce wai 'yan adawa bane ko wani abu, suna ganin kamar har yanzu maganganun Abba na cewa aiki aiki, ya koma APC ne saboda jihar Kano, har yanzu kamar ba su ga komai ba. Baka ganin wa'annan maganganu da duk ake yi cewa gwamnatin tarayya tana bi ta, baka ganin kamar duk dai kawai ana yaudarar mutane ne? Musamman mu ɗauki jihar Kano da shi Abban ya fito ya bayyana cewa ya dawo ne saboda wannan aikace-aikacen. Me al'ummar Kano za su iya gani a yanzu ce eh tabbas dawowansa wurin wannan bawan Allah, wurin shugaban ƙasa, ga abin da Kano ta amfana da shi?
To alhamdulillah, Man Salisu, kamar yadda Honorable Nasu na yayin ma bayani, an yi maganan nan a baya baya. Gwamnanmu na Kano, ai ko baka ɗau Kano a matsayin misali ba, idan ka shiga Kano ƙila ka rabu da shiga. Duk wanda zai surutun da wanda zai surutun da wanda zai soki gwamna don dawowansa jam'iyya, wannan
Mutanen Kano ne, mutanen Kano ne, ba sai na faɗa ma irin kai ka san su mutanen.
Tsagen dai 'yan Kwankwasiya ne, ai da su aka fara gwamnatin, kuma su zafinsu kawai ya bar layin Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC.
To amma me yayin da dawowansa da yake?
Ai dama shi Abba ko a lokacin da aka yi shari'a, gwamnan fa za a ƙwace a lokacin da aka yi shari'a, lokacin bai ma san daɗin kujerar ba, wallahi bai fasa aiki ba ko na wata ɗaya. Ko ina aiki yake, ko ina so, domin me? Shi ya yarda cewa kanan ce a gabansa, kuma ya yarda ya zo ya bauta al'umman Kano ne. Duk da dai mafi yawancin ayyukan da ake yi ko ake yi, mafi yawanci masu ƙarfin an fi yin su a cikin birni. Kamar yadda mai girma sanata kwanakin baya ya nuni, ya ɗan koka akan a fita Wajen gari, kuɗin Kano ne a fita wajen jiha, kamar mu Kano South a zuwa a yi musu lokacin.
wajen gari.
To amma misali ya a lokacin ba a tare, amma da aka zo aka shawararsu ya zama ɗaya, an zo cikin garin an yi aikin, wajen ma yanzu an fita ana ta taɓa. Kuma muna kyautata zaton, ko ni kaina ma a Rogo Local Government da na fito, gwamna tun tashin farko ya yi manyan ayyuka a Rogo Local Government. Kuma kamar yadda muke sa rai yanzu ma akwai alƙawarin aiki a cikin mazaɓata inda na fito, wanda muna kyautata zaton, muna ƙara roƙon gwamna da tuni zai yi aikin insha Allah. Tunda duka wasu masu faɗi a ji manyan duk sun tabbatar mana da kamar jami'ai tushe za a yi aikin. So kaga maganar a ce wai gwamna in za ka yi adawa siyasa ka yi, amma kai yanzu Kano in ka bi wani gurin sai kai makuwa cikin gari. Kwarai kuwa, ban manta last week akwai wani mawaƙi ɗan Lagos da ya zo bidiyo yake ma yana tura Lagos, yana bidiyo a waya yana cewa shi Kano yake, bai san wai a arewa ma akwai gari mai kyan Kano.
Kuma dai saboda ayyukan
saboda ayyukan da gwamna ke yi. Kuma alhamdulillah mai girma shugaban ƙasa da ɗan majalisar Honorable Abba Bichi, ai ta hannunsa tun kafin ma gwamna ya shiga, Abba Bichi ya yi ƙoƙari. Gwamnan ya faɗi da bakinsa, Honorable Abba Bichi ya yi ƙoƙari ya jawo wani babban aiki na kusan tiriliyan 1 da wani abu Daga gwamnatin tarayya.
daga tarayya.
To kaga ina ɗaya daga cikin ina ganin abin da ya ja hankalin mai girma gwamna na ya joining ya shiga wannan jam'iyya, domin ya ga idan ya shiga akwai abubuwan da suka fi ƙarfinsa a baya, amma yana tare da jam'iyyar a matakin ƙasa, in Allah ya zai samu abin cikin sauƙi. Sakamakon wasu jihohin da ba su kai Kano tasiri a siyasa ba, ba su kai Kano ba da gudunmawa ba, su kai girman Kano a ƙasa ba, sun mori da irin waɗannan ayyukan, ga su nan ba su irgu. To kuma da ya shiga, ina ganin bayan kafin ma ya karɓi katin jam'iyya aka ƙara danƙaro wani aikin wajen tiriliyan 1. Kuma muna kyautata zaton Allah da shi sa muke roƙon da shi gwamnan da mai girma shugaban ƙasa da dukkanin kujerunmu Senate da House of Rep a ba su dama domin su ƙara shimfiɗa ayyukan alkhairin da suka taso suna yi su gaba. Don haka kar ku damu da irin Zancen 'yan adawa kamar su Peter Obi da yanzu shi ma jagora Kwankwaso ya bi layin su Peter Obi, ya ko me ake yanzu ba zai gan shi ba a Kano. Kuma da ya ce tsatson mu ne, yaron mu ne, duk gadojin da aka yi ɗin nan a baya shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi Kwankwaso ya ba ya jagoranci yin gadojin, domin shi injiniya ne.
Shi Injiniya
Shi Abba Kabir Yusuf. Haka Kwankwaso ya lokacin gwamnatinsa. Gwamna Abba shi duk ya san inda ya kamata ya aikin. To amma yanzu da adawa ake yi, dole duk abin da suka yi na kirki gwamna ya zo yi, mai girma gwamna ya zo yi, ba za a faɗi ba, dole a soke shi saboda bambancin ra'ayi ne kawai na siyasa. Peter Obi kuma ko jiya mun gani, mun dan tattauna da wasu cikin ƙudurorinsa da yake tunanin zai yi, mun ji ai kusan ce ma ba Najeriya ce a gabansa ba, kawai shi ma ɗan jari hujja ne. Kuma alhamdulillah matasan ma ba su ba shi dama da yake tunanin wannan, saboda me? Shi da Peter Obi da mai girma jagora, ai ka san siyasa ake. Kuma shi yanzu matashi abin da yake so, me ka amfanar kuma me za ka yi.